Farko za mu so mu ji suna da matsayi.
Sunana Honorable Zakariya Alhassan, ɗan majalisa mai wakiltar Kura Garin Malam.
To, Honorable, gashi yau an yi maka sabuwar rantsuwa, duk da ba ita bace ta farko a wannan shekara, an yi maka a shekarar 2023, sai aka samu matsala aka koma aka yi sake zaɓe, kuma dai kai ka ƙara lashewa. Shin wani irin farin ciki za ka bayyana wa al'ummar Kano da kuma waɗanda kake wakilta?
To, alhamdulillahi, yau ce rana mafi mahimmanci a rayuwata, kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci don ganin mun ƙara shiga ofis a karo na biyu a zaɓen da ya gabata bayan kotu ta ce zaɓen mu bai kammala ba. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan muna ƙara gode wa mutanen ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam. Ba iya mutanen ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam za mu godewa ba, muna gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano domin ya jajirce 100% don ganin wannan kujera tamu ba ta salwanta ba. Bayan shi da duk wani cabinet na wannan gwamnati, muna yi musu godiya 100%. Ba zan manta da jagoranmu, Speaker na jihar Kano, Honorable Jibrin Ismail Falgore, wanda ya ɗauke mu tamkar ɗan uwa, baya nuna mana wani bambanci. Duk abin da zai yi yana nuna mana adalci, shi ma ba za mu manta da shi ba, domin ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba.
Wane irin albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano da kuma waɗanda suka turo ka wannan zaure na Majalisar Dokokin Jihar Kano domin wakilcinsu, kasancewar ba su tura wakilin da zai ba su kunya ba?
To, alhamdulillahi, a nan ma za mu ƙara gode Allah da ya ba mu wakilci. Kuma babbar addu'a da za mu fara yi kafin mu yi albishir shine muna addu'ar Allah Ubangiji ya riƙo da hannayenmu. Bayan nan, al'ummar ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam mutane ne masu daraja, mutane ne ba ɗan yunwa ba, mutane ne wanda suke son ci gaba, kuma sun san capacity mu, shi yasa suka zaɓe mu. Sun san duk abin da muka yi musu alƙawari, insha Allahu za mu cika musu. A baya ma an fara hoɓɓasa, an fara kawo abubuwa na ci gaba, kuma insha Allahu yanzu za mu ninka, za mu ƙara ninka duk wani effort ɗinmu za mu ɗaura domin mu tabbatar da an kawo wannan yanki namu ci gaba domin ingantaccen wakilci.
Kasancewar Majalisar Dokokin Jihar Kano majalisa ce ta dokoki waɗanda ba al'ummar da kake wakilta kaɗai ba, har da al'ummar jihar Kano. Shin wace gudunmawa za ka bayar don ganin an samu dokoki waɗanda za su ciyarwa da al'ummar jihar Kano gaba?
To, alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa da insha Allahu za mu tabbatar da an yi su a wannan majalisa don ganin an kawo wa al'ummar jihar Kano ci gaban da ba a taɓa kawowa ba. Domin majalisar jihar Kano, majalisa ta 10, majalisa ce wacce an tara zakakuran al'umma, an tara zakakuran jagorori wanda suke jagoranta wannan constituency guda 40, kuma insha Allahu za mu haɗu, mu haɗa kai tsayin daka insha Allahu domin mu tabbatar da an kawo dokokin da ya dace. Kamar yau idan kika duba za ki ga an karanta bill, kuma speaker ya kira da waɗannan mutane da aka same su da harambe da su dawo da al'ummar jihar Kano dukiyarsu. Ba sai na faɗe su ba, amma dai ke ma kin tabbatar da cewar wannan majalisa ta 10 majalisa ce tsayayya wacce za ta karɓo wa jihar Kano da al'ummar jihar Kano hakinta insha Allah a hannun azzalumai.